To, amma saboda ƙasashenmu ana zaluntar mutanen ƙasashenmu, an ga mutanen ƙasashenmu ba sa karatu, malaman kuma ba sa bincike, shi yasa sai ake zaluntar su. Amma ka je ka zauna a Madina ka gani, ko ka je ka zauna a Makka, ko ka je ka zauna a Masar, ka je ka ga yadda mutum sa'anka ne, shekarar ka 25, shekarar shi 25, amma yana da PhD akan Islamic Studies. To mu kuma sai zanga mu a ƙasar nan, malaman su gaya mana gaskiya sai su ƙi. Ran da aka faɗa kuma sai su ce ba gaskiya ba ne. In aka ce to meye gaskiyar, sai su ce can dai da aka faɗa ba gaskiya ba ne. To meye gaskiyar? A'a, kadda ya faɗi wancan za a yi faɗa. Kuma akwai ƙa'ida ina son ku sani. Duk sanda kuka ji ana rikici tsakanin matasa da dattawa, dattawan nan ne ba su yi aikin da ya kamata ba. Ina son ku gane wannan. Dattawan malaman nan da muke faɗin maganganu ko muke ayyuka irin waɗannan suke fitowa suna musu. Da a ce yadda Malam Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta mai, ya zage yana karantar da mutane, haka suka zage suna karantar da mutane, da ba a yi haka ba. Duk wanda ke gurin nan da dattijo da yaro, ina jin tashi ya ga Malam Abubakar Gumi na wa'azi. Haka ne ko ba haka ba? Aha. Amma sauran malaman ƙasar nan fa sun yi naɗi sun kimshe a soro, kowa ya riƙe carbi, falalar zikiri. To sai mun faɗa sai su ce ƙarya ne. To ku fito ku gaya wa mutane gaskiya, sai su ce a'a, su dai ba su yarda a faɗi can ba. To me gaskiya? In ba ku faɗa ba, dole abin da muka faɗa ɗin nan shi za mu yi ta yaɗawa, don mu iya gaskiyar mu muke faɗi. Kuma abin duk da matashi ya riƙe, wallahi ka ji tsoron wannan abin, domin iya ƙarfin mu muke. Yanzu jiyawar haka ina Bauchi.
Ina karantar da Ƙur'ani. Ban yi tsafi ba, ban nemi duniya da shi ba. Dama waɗannan su ne fitintunun. Ba ta uku. Duk inda ka samo ta uku ko za ta shiga cikin ɗayan biyun nan ne. Ban yi tsafi ba, ban nemi duniya da shi ba. Amma ina da burin da ban cimma ba, amma ina da yaƙinin za a cimma burin, amma a hannunka kai ɗana, don haka zo ka zauna kusa da ni ka koyi yadda ake yin aikin. To gaskiya malam, ku yi haƙuri, kamar yadda kuka sani ni ɗan jarida ne, akwai ta wata nahiya da muke kallon wasu abubuwan saɓanin yadda ake kallon abubuwan. Ban yi tsafi ba, ban nemi duniya da Ƙur'ani ba, don haka zo ka zauna a nan kusa da ni, gobe kai za ka hau nan, kar ka yi tsafi, kar ka nemi duniya. Abin da yake ce maka kenan. Na biyu, zo ka zauna kusa da ni don ka gaya nake yi. Domin in mahaifinka malami ne, ba karatu ne yake so kai ba, a'a, yana son ka koyi da'awar shi ne. To koyan da'awa, in ka tafi wani wurin kayo karatun ko, to in ka dawo ƙarshen ta za ka rikita da'awar. Kamar yadda muka ga wasu sun yi a ƙasar nan, sun je sun yi karatun, amma da suka zo sai suka rikita da'awar iyayensu. Kenan da zama suka yi suka koya, to ashe wato ba karatu ne yake da wuya ba, ethics, ɗabi'u da halayen ake so ka ɗauki hannu, ya ake gudanar da kaza. Asaf mai Saba'una Haditha, babban ɗan shi na farko sunan shi Abdullahi. Yaron nan yanzu shekarar shi 12, amma ina tabbatar muku da cewa in yau Asaf ya rasu zai iya ci gaba. Shekarar shi 12. Don tun yana ɗan ƙarami, da zarar yana zaune a falo, Asaf ya ce idan uwar ta ji baƙi sun zo, sai ta ce, "Je ka, je ka zauna wurin babanka." Don na tambaye shi ne, yaya aka yi alaƙa tsakanin kai da Abdullahi haka? Sai ce uwar shi ce ta ƙulla. Ina zaune ni kaɗai, ce ba za ta damu ba, in ya zo ma, in bai zo ba shikenan. Amma da zaran bako ya zo, sai ta ce, "Je ka zauna, je ka zauna hannun daman babanka, kuma ka yi shiru ka natsu." Ya ce sai wata ran na tambaye ta, wai ke me ke nufi? Sai ta ce a'a, ai sai bako ya zo ne sannan zai koyi ya ake mu'amala. Saboda haka yanzu idan kai wa Asaf waya, gani nan zan zo makarantarka ko zan zo gidanka, in yana nan zo, in ma baka nan, in ma baya nan ko sai ce ka zo. Zai ce ka je, ka tafi da confidence. Kuma idan ka je ko dan zai tare ka duk abin da ka ji fa na ce shekarar shi nawa? Shekarar shi 12.
Duk abin da uban zai maka ko ɗan zai iya maka, ƙarshen ta fiye da haka. Saboda haka wani lokacin sai uban ya ɗibi kamar riyal 5,000 sai bashi, sai riƙe a hannun shi. Riyal kamar 5,000 nawa kenan kake jin? Naira 200,000 misali ta Najeriya, sai bashi. Amma wallahi ko ba zai sai kati na layi ya sa na riyal 10 a layin shi ba in ba kuɗi. Sai jira har sai lokacin da uban ya bashi umarni. Amma idan bako kaza ya zo, in ya fahimci inda baban shi na nan ga abin da zai yi wa bakon ko, to zai ɗaura gaba, ba zai fatawa uban ba yanzu, ba zai tuntuɓi uban ba, sai ya dubi abin da ya dace based on abin da ya koya. Amma shekarar shi 12 fa. To ina son ku gane wannan abin da mahaifinka ya maka, Malam Mustapha, na ɗaya ka gode mishi tukuna, na biyu ka ci gaba da mishi addu'a ta alheri, ya gina ka. Bari ka ji wani abu, ko in ce bari ku ji wani abu. Yanzu makarantar ta rayu fiye da sanda mahaifin shi yake da rai. Makarantar yanzu ta ɗauki salon da tsarki ya tabbata ga Allah, tana nan a makarantar allo, amma kuma ana karantar da ƙur'ani da tajwidi da ilmomin ƙur'ani tsab da tsab, a bisa kuma manhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a. Yara 'yan mata da hijabi da niƙabi, yara maza samari da ɗangalallen wando. Sannan shi da ka gan shi hafizi ne, mahaddacin Alƙur'ani. Ta wani ɓangaren kuma ɗan boko ne, ma'aikacin gwamnati a wata board yake aiki. Alright, ashe abin da ni nake so a fahimta a nan, kullum in an kawo magana sai ina cewa a'a, musamman ni game da 'ya'yana, don an ta samu matsala da wasu, ka basu su tafi wani wuri mana. A'a, in sun tafi wani wuri za su je su samo karatu, amma karatun da zai rusa mu, so ba mu da buƙata. Don me mu ake kawo wa 'ya'ya, to mu kuma mu kai wani wurin? Idan da abin da muke karantarwa kafintanci ne ko tela ko kuma a'a wani ɓangare ne na karatu, a'a, duk abin da ake karantarwa a wani wuri muna karantarwa a nan, to don menene za mu tura 'ya'yanmu da ɗalibanmu su tafi wani wurin? Kwanaki wani hakimi nan mun yi magana da shi. A cikin magana sai nake ce mishi, ai mai makarantar Amir, Profesa Shafi'u, mutumina ne, kuma duk sanda na je mishi da buƙatar admission a guje yana taimaka mini. Sai shi hakimin ya ce, a ba wani taimaka maka da yake, kai kake taimakon shi. Sai na ce, a kamar ya? Ya ce, a yau ba dole baka admission ba. Ya ce, ba daraja ka kara mishi ba? Kai Albani, duk inda ka je ka ce kana neman makaranta, ba daraja ka kara wurin ba? Da ka tafi da ya buɗe baki cewa zai har Albani yana kawo min ɗalibai na. Ya ce, me ake karantawa a makarantar shi wadda ba za ka iya karantawa a makarantar ka ba? So menene wannan yake nunawa? Wato ina son ku gane muhimmancin da Malam Musa Mai Hula ya wata magana cewa yana son zama da mutanen da shekarunsu suka tafi, saboda yana grasping, yana ɗiban hikimomi. Galibi yanzu in ka dubi shi Malam Mustapha, za ka iya ce mishi yana daga cikin saffa ko matasan malamai yanzu yake tasowa. To amma yanzu ya iya gina makarantar da mahaifin shi ya ainihin rasu ya bari, ba gini gini na gini ba, a'a, iya gudanar da ita ba ta rushe ba, ya iya managing ɗinta, ba wai da wancan ilimin da yake faɗi na management na bature da ba, a'a, wannan graduation da ya samu a hannun mahaifin shi shi ya ba shi damar ya iya wannan aikin. Alright, wannan ba zai zama mana babban darasi a cikin rayuwa mu fahimci cewa a ba ilimi ne kawai muke nema ba, muna neman tarbiyya ne, musamman mu da muke da manufa. Kullum sai mu tsaya mu duba, oh, wai ni ina karatu ne dan in je in yi aiki? Eh, to baka buƙatar sai ka zauna da irinmu. Ko ina ka je ka koyi karatu, ka je ka samu aiki. Amma kana buƙatar ka yi karatu ne dan ka zo ka yi mana hidima a nan.
Akwai waɗanda cikin ku suna cewa za su tafi diploma, sai ina kashe musu gwiwa. Saboda sun tafi diploma, kafin su da diploma an sa musu kyamanmu da ƙin da'awar da sauransu, wanda shine sa'idi yanzu. Sai nake kan ne musu haɗari, amma a'a, su bari a nan. Amma fa kuma ba za mu ce saboda su mu gaggawa mu fara ba. A'a, ai yanzu da muke zaune, waɗannan karatuttukan da muke ɓata lokaci ake ko karatu ake karatu, shikenan zauna a yi ta yi nan da shekara 10. In ba a yi diploma ba, ba asara kai ba. In kuma an yi diplomar, ƙarin fa'ida ce wadda kai in ka shiga ajin diplomar, sai aka ce a cikin ajin diploma an sa za a karantar da kaza a syllabus, kuma kai da ka yi shi, yanzu kai ba zai zama maka da sauƙi ba. Saboda haka malam, gaskiya ina yi maka murna ƙwarai da gaske, domin wato ba ƙaramin abu ba ne mahaifinka ya assigning ɗinka akan abu, ya zaɓe ka akan yana so kai mishi aiki kaza, to ba ƙaramin aiki ba ne. Kuna jin wannan da kyau jama'a? Aiki ne na musulunci, kuma me aiki ne na biyayya, kuma shi zai haskaka rayuwarka. Yanzu haka Malam Mustapha ya samu fili tangame mai yana ginin makarantar. To me kake tunani? Mahaifin shi na daga cikin waɗannan irin tumuhat, irin waɗannan gurace-gurace da fatan da yake yi. In wannan ya ci gaba da yin abin, amma zo ka zauna kusa da ni. Ina son ku fahimci muhimmancin zo ka zauna kusa da ni ka gaya nake yi. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu galibi akwai wani kuskure da galibin malamanmu masu da'awa suke yi. Kawai abin da shi yake so, kawai 'ya'yan shi su je su yi karatun boko saboda su shiga aikin gwamnati, a fita daga cikin wannan irin talauci da shi ya samu kanshi. Saboda haka galibi yau ga malamai nan a Najeriya da muka san su shekaru 30, 40, yanzu galibi 'ya'yansu 'yan boko ne, duniya kawai suka tasa a gaba, ba ruwansu da hidimar addini. Wallahi bari in gaya muku jama'a, aibi ne. Annabi Zakariya.
So yanzu kuma gashi yana an ce yana yiwuwa idan kana biye iyaye a ƙara ma ko a rage ma. To ya za mu haɗa wannan hadisin bai jawabinsu? Tunda akwai ɗayan hadisin ma da ya ce idan mutum na sada zumunci ana ƙara mashi wa shekaru wa? Ana ƙara mai shekaru yana ya sada zumunci. In mutum ba mai zumunci ba ne to zai mutu da wuri. To yanzu ya za a yi? To ko sai sa ma ake ta mutuwar nema tun da ba a zumunci yanzu. To malamai sai suka ce akwai abin da ake annabi yake nufi. Ai kaddara kala biyu ne, akwai mu'allaq. Daga cikin kaddarori akwai mu'allaq. Mutane kashi-kashi ne. Akwai mutumin da Allah ya tsara in ana mishi addu'a shekarunsa za su dinga karuwa na zama a duniya. Idan aka daina mai addu'a zai mutu da wuri. Akwai wanda Allah ya tsara in yana biyayyen iyaye shekarun da za a dinga ƙara masa. Idan kuma ya tsaya da biyayyen iyayen to shi kuma sai a rage shekarun. Akwai mutane a ciki, akwai wanda Allah ya yi su tsarin sa haka ne. Akwai kuma wanda kuma ko yayi ko bai yi ba, ko a masa addu'a ko kar a masa, ba abin da zai ƙara a shekarunsa, ba abin da zai ragu. To shine a nan ake cewa akwai, to wataƙila kai kana cikin wa'innan da Allah ya tsara in suna yi wa iyayensu biyayya shekarunsu zai ringa wa, sai ka kana ta wuce riski da yawa. Gashi na ya kamata ka mutu, ka ɗaya rage ka mutu, sai ka tsallake ka sha da ƙyar. Kuma haka ne, akwai wani abin da Allah ya yi ne kawai cikin alheri sai ya ƙara maka, sai ce da baran dan misali kamar annabi Adam, sanda aka halicce shekara nawa aka bashi? Eh? Ba 1000 ba? Da ya tashi sai ya hango annabi Idris shekarunsa ba shi da yawa. Sai ce, oh, ana kuma a cikin zuriya na kuma shi yawan shekarunsa ba da yawa cikin annabawan Allah. A cire a cikin 1000 wani ɓangare na shekaru na ƙara masa. Ba haka aka yi ba? Nawa aka cire? Eh? 50 ko? Sai aka ƙara wa annabi Idris, suna ga cikin annabawa kamar annabi Idris ne, kamar yadda zo na ga cikin Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir. Annabi kuma Adam lokacin da ya haka yawa ya manta. Bayan ya yi haka kuma sai ya manta an yi wancan tsarin. Sai da ya cika shekarunsa 900 da ‘yan kai, mala'ika ya zo ya ce to tafiya ta yi, ta yi lokaci ya yi. Sai ce kai ba 1000 ba ne? Ya ce ka manta ka ce ka ga wani ya baka tausayi.
A cire a ƙara masa. Ya ce kai, gaskiya akwai matsala. Eh, shi yasa ai dan adam akwai mantuwa. To shi yasa Allah ya ce wa laqad ahidna ila adama min qabl, Allah ya ce fanasiya. Mun yi alƙawari da annabi Adam a tun da sai ya manta. Kalam najid lahu me azma. Amma a nan wajen da yayi wannan jayayyar, dama Allah ya ce wa kana al-insanu aktharu shay'an jadala. Shi dan adam akwai jayayya. Kai ta bala'i, ya ce ina, ya ka ce fari, ya ce baki. Wannan sai dan adam. Ƙarshe me ya faru? Sai aka ce to sai aka ƙara wa annabi Adam shekarun. Duk da yayi denying kuma an yi wancan alƙawarin, sai aka ƙara mashi a haka ne. Allah sai ya ce a ƙara mashi. A fasa ɗaukar ran a wani lokaci, a ƙara masa. Kaga yana iya yiwa kenan a ƙara. Tunda tsari ne na Ubangiji, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbitu wa indahu ilmul kitab. Allah ya ga dama ya goge abin da ya so kuma ya tabbatar. Da haka in kana biyayyen iyaye, sai a ce to madadin ka mutu a shekara 35, to a ƙara mishi ya kai 50. Yayi ko bai yi ba? Kaga zaka dan sha miya, ko ta kila ka ƙara aure, ka dan kila ma ka zama gwamna a wannan lokacin. Amma ila yin 50 za ka yi, saboda rashin biyayyan ka ga iyaye, Allah ya tsara in ka ƙi biyayyan to shikenan za a rage 50 da ya koma 25. Kaga ka an zabge da yawa ko wa ya ja kai ka ja ai. To wannan shine. To duk wanda yake saba wa iyaye to ba zai yi tsawon rai ba. Ku gaya musu wannan magana in suna so su mutu da wuri, su ci gaba da jawabin da shiriri ta da iyayensu. To yake cewa to a nan wajen shine sai Allah ya ƙara maka dan ka ci gaba da kyautata musu. To shi yasa wasu za a gansu da zaran ba iyayen sai abubuwa ya dawo musu sai a hankali. Da za a ga suna cikin rufin asiri da wadata saboda albarkan iyaye na bin su. Daga ran da iyayen suka mutu kuma sai ga akwai wani abin da ya ragu a rayuwarsa. Sai ga abubuwa da dama ba sa tafiya sosai yadda ya kamata, saboda dama garkuwan su ne iyayen, bai sani ba ne. Da dama akwai kariyar da ake Allah yake baka dalilin mahaifiyarka ne, kai baka sani ba. Akwai kawaicin da Allah yake maka dalilin mahaifinka ne, kai baka sani ba. Wata biyayya da kake musu ne suka ce Allah ya ma albarka, sai Allah ya kare ka, sai Allah ya ɗaukaka ka, sai Allah ya baka wata buƙata dalilin su. Aka kasuwa kake yi, me kake yi, karka yarda ka yi wa da iyayenka ka ce.